بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلى الله عليه وعلى آله وسلم في الآخرة والأولى. Yanzu da muke magana safiyar ranar Talata a Litinin ce, 7 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana shekara 1442, wanda ya daidai da 19 ga watan April shekara ta 2021. A yanzu muna zaune ne a ɗaya daga cikin masallacin iyayenmu mai suna Alhaji Uthman ɗan baba, Allah Maɗaukakin sarki ya saka masa da alheri. Mun haɗa a nan ne a ƙaddarawa da taimako na Allah subhanahu wa ta'ala domin tunatar da junanmu da kuma ya zamto faɗakarwa, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minun. Ku tunatar domin tunatarwa tana amfanar wanda yake mumini musulmi. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da dukkanin abubuwa da kuma alheran da za mu ji mu saurara. Allah ya amfanar da mu duniya da lahira. Kamar yadda yake a dukkan al'amura akwai matashiya ko kuma shimfiɗa wanda shi zai haskaka game da abin da za a kasance za a gudana a kansa ko kuma za a gabatar. Za mu karatun littattafai ne guda biyu insha Allah. Littafi na farko game da hukunce-hukuncen azumi. Ibadar da muke gabatarwa cikin wannan wata, ma'ana ibada ta azumi cikin wannan wata na Ramadan, wadda take ibada ta shekara idan ta zagayo. To za mu tunatar da junanmu game da abin da ya shafi hukunce-hukuncen azumi daga littafin Ahkamu Siyam fi Shahri Ramadan. Ahkamu Siyam fi Shahri Ramadan. Za mu bi littafin gabaki ɗaya, za mu karance shi insha Allah ta'ala a cikin wannan 'yan kwanakin kafin Allah Maɗaukakin sarki ya sa watan yi mana ban kwana. Allah ya datar da mu ga daidai. Sai littafi na biyu, Risalatun fi Dima'i Tabi'iyya lin Nisa. Afwan, wannan littafi na ɗan uwa a Malam Abubakar ɗan Amin ɗan Suleiman Al'anshawi, mutumin Ancau, wannan na gida ne. Sai littafi na biyu shi kuma game da hukunce-hukuncen jini, Risalatun fi Dima'i Tabi'iyya lin Nisa, ma'ana wata 'yar risala takaitaccen rubutu game da jini na ɗabi'a ga mata, wanda Allamatul Jazira Muhammad bin Salih al-Uthaymin shine ya zamto ya rubuta. Amma shi wannan ba za mu karance shi ba, za mu ɗan.
Taƙaito ko kuma karanto abubuwan da ya zamto suke muhimmai. Za mu karanto su, al'amura ne waɗanda suke da matuƙar mahimmanci ko suna da alaƙa da wannan. Duk dai nuska ɗaya ne, insha Allah zan dinga ke amfanuwa da wannan. Akwai game da bugun ne, akwai inda wani abu ya faɗi, wani kuma ya fi inganci, da haka dai duk littafi guda ne. Waɗannan su ne littattafan da insha Allahu za mu karatu a cikinsu insha Allahu. Game da ranakun karatukan, ranaku ne guda uku in Allah ya yarda: Litinin, Talata da Laraba da safe insha Allahu. Kamar yadda labari ya riske ni, ana karatun littafin Allah mai girma. Muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki, ibadar da ke bakunanmu, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi wannan ibada kuma ya sa a cikin mizani na ayyukan alheri. Da haka ranakun Litinin da Talata da Laraba insha Allahu za a dinga wannan. Sannan tsarin yadda zai kasance a waɗannan ranakun: Litinin da Talata za a yi karatun shi wannan littafi na hukunce-hukuncen azumi. Na biyu, ranar Laraba shi kuma za a rairayo daga shi wancan littafi na Risalatun Fiddima Ɗabi'i Linnisa, ɗabi'iyya linnisa. Wannan shine karkasuwar a yadda ranakun suke da karatun da zai kasance a cikinsu in Allah ya yarda. Game da shi lokacin, kamar yadda yake, bayan Allah Maɗaukakin sarki ya sa shekaran jiya muka sami tare da Malam Yahya, Imam na wannan masallaci, da kuma su yan uwa guda biyu, Malam Nasiru da Malam Shamsu, samu ita babata mu sai game da gashi-gashi wanda kuma za a duba ga lamarin idan ya so yadda za a ɗan matsa wasu al'amura domin a samu amfanuwa, wanda daman na da yake ban san da wannan ɗin ba, daman na ba da lokuta biyu ne, a ce ko dai ɗaya a ƙarfe 9 ko 10, ɗaya cikin biyu wanda ya fi dacewa. To Allah Maɗaukakin sarki ya sa sai ka ba da dama da izinin cewa a iya farawa. Dama ni alhamdulillah tuntuni na kasance ina cikin shiri da aka duk lokacin da na samu izini insha Allah. To cewa ƙarfe 9 in Allah ya yarda, daga 9 in Allah ya yarda, ko duk wani abu da ya kama ƙarfe 9 insha Allah za a ya gabatarwa. To insha Allah ina ganin har a yanzu haka ne, daga abin da ya kama ƙarfe 9 za a gabatar. Na haka ne. To game da wani lokaci za mu ɗauka, za mu ɗauki awa 1 ne ko kuma za mu ɗauki awa 1 da rabi? Da asalin na ba wannan ɗin awanni 2 ne, kamar yadda muka fara wannan da su a karan farko. To amma da labari ya riske ni cewa ana gabatar da wani karatu kuma tun 7 da wani abu ake farawa, so idan aka ƙara wannan su abin zai wannan zai tsayi sosai.
An riga an yi karatu kuma na Alƙur'ani, kuma wannan to sai abin ya zamto ya yi tsayi sosai, sai zamto babu nishaɗi. Kamar yadda suke karin magana, magana takaitacciya a lokaci takaitacce shine abin da yake wannan akan wadda za ta zanto ta yi tsayi. Sai nake ganin mu takaitu a ɗaya daga cikin al'amura guda biyu da muka zo muka fara, da yake muna ɗauka ko dai mu tsayu a awa ɗaya ko kuma mu tsayu a awa ɗaya da rabi. Ban san wanne ne za a wannan zuwa a karkata zuwa gare shi ba. To insha Allah, sai in Allah yadda a dukkan wannan daga yau insha Allah zai dinga gudana iya awa ɗaya. Dalilin sanya waɗannan littattafan guda biyu, na farko shi wannan na hukunce-hukuncen azumi, kamar yadda yake musulunci yana da tsari a dukkan al'amuransa, komai akwai yadda ake yin sa da yadda ake gudanar da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi a cikin littafinsa mai tsarki yake cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutane da aljan ba face don su bauta min. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ba ni buƙatar wata ciyarwa, ba ni buƙatar wani arziki daga ɗaya daga cikinsu, kuma ba na buƙatar ciyarwa. Ba wai dan Allah yana buƙatar amfanuwa da wannan abin ba, wanda bauta ɗin ƙarshe za ta amfanin zai koma zuwa gare mu ne. To Allah Maɗaukakin sarki baya barin kowa haka ka kara zube face sai ya turo musu da manzanni wanda za su gargaɗe su sannan kuma su musu bishara. Allah Maɗaukakin sarki ya turo mana Annabi sallallahu alaihi wasallam, a inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin komai, hukunce-hukuncen komai, bayanan Alƙur'ani da kuma wasu abubuwa da Alƙur'ani ya zo da su a dunkule. Hadisi ya yi bayani ya bayyana su, wani kuma su zuwa ƙur'ani a dunkule ba. Da haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi bayani game da waɗannan hukunce-hukuncen gabaki ɗaya da ma wasunsu daban, har abin da ya zama daban. To ba a bauta wa Allah Maɗaukakin sarki da rashin sani, na jahilci. Ana bauta wa Allah ne da yaƙini da kuma ilimi. To tunatar da junanmu ko kuma ya zama a faɗakarwa ga wanda ya zamto ya riga ya sani, sai a ƙara tunatar da shi game da abin da ya kasance ya sani, ko kuma ya zamto ga wani sai ya zamto a sani ne gare shi ko kuma ƙarin ilimi, kamar yadda wani abin ba zai ka riga ka wuce shi, amma wani shi a lokacin sabo ne gare shi. To wannan ibada da muke da take bakunanmu, to da haka hukunce-hukuncen ita wannan ibada to shine dalili na ɗaya. Na biyu kuma game da abin da ya zamto na ɗabi'a wanda a kowace idan dai ta manyanta na 'yan wasu shekaru Tana samun kanta a ciki. To yanayin al'amura yadda suke da juya al'amura musamman na zamani, kuma musamman a cikin wannan watan, al'amura da suke yawan faruwa kaza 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 da sauransu, wannan sananne ne. To da haka shi ma sai zamto a ɗan faɗakarwa da kuma wasu al'amura waɗanda sun ɗan ƙunshi haka, ko hukunce-hukuncen wasu abubuwa waɗanda suke baƙi. Ina hukuncin misali a sha maganin da zai dakatar da al'adar ko kuma a janyo ta da abubuwa makamantan ire-iren waɗannan. To wannan su ne dalilan da suka sa sanya waɗannan karatu da tafan. Dalilan kuma da suka bayu zuwa ga zaɓarsu shine littattafai ne waɗanda suke shi dai wannan tatacce ne, takaitacce ne, tatacce ne, sannan kuma ya wadatar a fagen da ya zamto aka rubuta shi. Amma wannan shi ma an ɗan takaita shi, to amma akwai abubuwan da ba a riga an tantance su ba, sai dai za a amfani da rariya ko kuma an karkata ga abin da yake ba shi ba ne wanda yake a matafiya ta malaman hadisi. Amma ya ƙoƙarin tattaro wasu al'amura musamman sababbi. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa. Duka waɗannan littattafai guda biyu suna ɓangare abu biyu ne, suna ɓangaren abu ɗaya ne, suna ɓangaren abin da yake fiƙihu, wanda shi fiƙihu ma'ana ilimin da zai karantar da kai sanin yadda za ka bauta wa Allah Maɗaukakin sarki, ko kuma ilimin bautar Allah Maɗaukakin sarki. Bautar Allah Maɗaukakin sarki, ma'anar da Ibn Taymiyya, Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim bin Taymiyyah al-Harrani, ya zamto ya fassara a cikin littafinsa mai suna Ubudiyya, wanda ya yi littafi ne game da bauta Allah Maɗaukakin sarki ko yadda bauta take. To ya fassara ibada ismun jami' li kulli ma yuhibbu Allah wa yardahu min al-aqwal wal af'al az-zahira wal batina, cewa bauta suna ne wanda yake ya gami game da dukkan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya so shi kuma yadda da shi, na daga maganganu, furici da mutum zai da kuma aiki da mutum zai na ɓoye da na kuma na bayyane. To bautar Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat. Kai sani cewa babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Wannan yana maka ishara shine kai ilimi kenan. Wastaghfir li dhanbika, wannan kuma aiki ne, kai nemi gafarar zunubanka, walil mu'minina wal mu'mina, kuma ka ne ga mu'minai da kuma maza da mu'minai mata. Da haka kamar da Imam al-Bukhari a cikin littafin shi as-Sahih ya zamto ya kafa hujja, ya buɗe babi da suna babul ilmu qabla al-qawl wal amal, wanda al-mujaddid al-imam al-mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab cikin littafin shi al-Usul Thalatha ya kasance Ya rairayo wannan magana ɗin, Allah ya gafarta musu. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da ma'anar fiqhu. Kafin nan aya Alƙur'ani ta zo da ma'anar fiqhu, aya ta ke cikin Suratul Tauba. Allah madaukakin sarki yake cewa wa ma kana almu'minuna liyanfiru kafa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ad-din wa yunziru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Allah madaukakin sarki yake cewa wa ma kana almu'minuna liyanfiru kafa, bai dace ba ga muminai a ce gabaki ɗayansu su tafi suna yin abu ɗaya. Falaula na fara min kulli firqa ina minhum, ina ma a ce a samu wani ɓangare a cikinsu, ta'ifatul liyatafaqahu fid dini, a samu wani ɓangare, wasu tawaga da za su je za su koyi ilimin addini, wa yunziru qaumahum idza raja'u ilayhim, ya zamto su gargaɗi mutanensu idan sun je sun koyo. Karantarwa duk tana ciki da sauransu da faɗakarwa. Idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun, da fatan za su kasance za su tsoratu game da abin da aka yi musu gargaɗi a kai. To akwai alfiqhu, ma'ana sani ko fahimta. To akwai kuma shi wanda ya zamto yana da sanin, sai zamto alfaqihu, ma'ana shine masanin ko mai karantar da fiqihu. Almutafaqqih shi kuma wanda yake rikicin ya zama mai fiqihu. So liyatafaqahu, wannan za su je suna ƙoƙarin su zama masu fiqihun ne. Ma'ana ta zuwa Qur'ani, sai hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda ingantacce ne, cewa da yake faɗawa Abdullahi bin Abbasin, Allah madaukakin sarki ya yarda da shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Dukkan wanda Allah madaukakin sarki ya so shi da alheri, to zai sanar da shi ilimin addini, zai fahimtar da shi. To za mu fahimta sani kenan ko fahimta. Da dama cikin littattafai sai ka ji an ce menene fiqhun da ke cikin kaza, ma'ana menene za a fahimta game da kaza. Na fatan muna fahimta. To wannan kenan. A musulunci a rubuta littattafai da dama waɗanda suke a wannan fannin game da hukunce game da fiqh. Akwai waɗanda an yi su ne a tsarin hadisai. So tsarin nan na farko, tsari na farko fiqhu ne, amma suna karantar da hadisai ne, amma kuma waɗanda suka kasance suna karantar da fiqhu. To tsari na farko shine hadisai, iya maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar ƙananan littattafai akwai Umdatul Ahkam al-Kubra da as-Sughra, akwai Bulugul Maram. Duka waɗannan misalan littattafai ne na hadisai. Akwai manya, Sunan Nasa'i, Abu Dawud, Bukhari da Muslim. Akwai kuma waɗanda ya zamto an ƙara da maganganun sahabbai da fatoyinsu da na tabi'ai, kamar littafin Muwatta ta Imamu Malik, kamar littafin Sunan na Imam al-Baihaqi, kamar littafin As-Sunan na Ad-Darimi. So waɗannan suna da ƙarin maganganu da fatohin sahabbai da tabi'ai, Allah ya yarda da su.
Akwai kuma waɗanda yake kashi na uku, su kuma littafai ne na fiƙihu zalla kawai, kawai fiƙihun ne zalla. Misali mu misalai na mazhaban Malikiya shine misalin littafan su Ahalari, ma'ana littafin Akhbari, Ishmawi, Izziya, Risala, Askari, Muktasar da sauransu, su Mudawwana. Duka waɗannan littattafai ne kawai zalla, kawai fiƙihun ne zalla. To daga baya ne akan ɗan samu a rubuta littattafai, ba littafin hadisi ba ne na maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam ko na ƙari da maganganun tabi'ai a fare kenan, a fiƙihu ne, amma ana yi ana kawo hujja daga Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Misali kamar littafin Al-Fiqhul Muyassar, shi ma wannan littafi ne fiqhu, amma kuma me ana kawo dalilai daga Alƙur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sabanin a littafai galiban na fiqhu wanda kawai sukan kawo maganganu ne ko kuma hukunce-hukuncen kawai. Akwai littafin Alwajiz, shi ma duka suna daga cikin misalai. To wannan tsokaci kenan. Sai game da littafin, littafin yana da duka littafan suna da inganci da nagarta a dirasar da newa littattafan. Sannan kuma game da shi wannan a mai littafin hukunce-hukuncen azumin, a malami ne ɗan uwa aboki wanda ɗan Ancau ne, yana zaune a Kaduna, wanda kuma Allah ya wa masa ni'ima wanda yana rubuce-rubuce, ya yi rubuce-rubuce, sannan kuma yana kan yi, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa wa littafan shi albarka, a inda kuma littafan shi suke bayanin kimarsa da kuma matsayinsa a ilimi. Yana da ƙoƙarin ya tace abu, galiban littafai za ka ga babu wannan rariya ta tacewa, sannan kuma zai ƙoƙarin rairayewa ya isar da saƙo a taƙaice, kuma ya zanto saƙon ya riga ya wadatar. Amma ga dukkan wanda yake neman ƙarin bayani, to sai zanto sai ya bashi, ko neman ƙarin wasu wannan ɗin, sai ya bashi lamba a inda zai je duba a cikin manyan littattafai, ko kuma wani abin zai kawo magana amma menene madogarar shi, sai ya zamto ya ba da inda za a je a duba madogarar shi ta faɗin wannan magana, aya ce ko hadisi ko kuma faɗin wani malami wanda yake mai tace al'amura. Bayan wannan littafi ya rubuta littafi na tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam mai suna As-Siratun Nabawiyya lil Mudarris al-Ibtida'iyya. Wannan juz'i ne guda kawai ɗan ƙarami haka. To akwai littafin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya rubuta shi cikin mujalladi a juz'i ƙanana guda uku, waɗanda ga su kenan, wannan ne na ɗaya, wannan na biyu, wannan kuma na uku ne. Juzi na farko yana karantar da tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya zamto ya zama annabi. Na biyu kuma yana karantarwa bayan ya zama annabi, zaman shi a Maka shekaru 13. Na kuma uku bayan hijira zuwa zaman shi a Madina shekaru 10. Littafi na gaba, Siyar Khulafa'ir Rashidin lil Mudarris al-Ibtida'iyya, tarihin halifofin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shiryayyu guda hudun da Abubakar, Umar, Uthman, Ali, Allah ya yarda da su.
Sai littafi na gaba, ad-durusul fiqhiyya li madarisil islamiyya, darussan fiqhu game da a gama makarantun islamiyyai, wanda a iya wanda suka fito shine guda biyu, amma kuma mun yi magana da shi da daɗewa ma cewa na ukun yana kai. So wallahu alam an buga ko ba wannan ba, ina ganin da an wannan zai wannan, in dai ba mantuwa ba zai sanar da ni. To wannan yana daga ciki. Sai na gaba, Mulakhas Adabuz Zifaf. Muhammad Nasiruddin Albani ya rubuta littafi. Muhammad Nasiruddin Albani mai wannan littafi Qiyam Ramadan. To ya rubuta littafi Adabuz Zifaf, ma'ana laduban tarewa da angwaye da amare. To sai shi dan uwan sai ya zamto Malam Al'anshawi, sai ya zamto sai ya ɗauki wannan littafi ya karance shi, da ya karance shi ya dirasa littafin, sai ya zamto sai ya rairayo littafin, ya rairaya shi zuwa ga ɗan ƙarami wanda kuma zai gamsar da kai a taƙaice zuwa ga wancan. Idan mai son yalwatawa sai ya koma can. Shine rubuta Mulakhas Adab Zifaf fi Sunnatil Mutahhara lil Allamah al Muhaddith al Faqih الشيخ أبي عبد الرحمن محمد ناصر الدين الألباني المتوفى سنة 20 و400 وألف هجرية. Sannan kuma sai ya ƙara rairaiwa. Sai da Sabiq ya rubuta littafi Fiqhu Sunna. To wani malami sai zo ya inganta wasu matsaloli da ko hadisai, sai ya sa mai Sahih Fiqh Sunna. To sai rairayo game da hukunce-hukuncen aure, to sai ɗauko daga nan ya ƙara kuma haɗawa ga littafin kenan. Shi ma za ka ga littafin ɗan ƙarami duka haka suke, amma kuma idan ka karanta su aka gane malamin Allah Maɗaukakin sarki ya masa baiwar tacewa da kuma taƙaitawa. Sai Ikhtisaru Maddatul Aqida, shi ma ya rairo wani littafi ne na Fariq min al-Muqtasi, wanda da haka lil majalisati wal halqat al ilmiya, game da majalisai da kuma halkoki na ilimi. To shine sai ya rairayo shi ma wannan Maddatul Aqida din, sai zama Iktisaru Maddatul Aqida. Haka kuma Muhammad Nasiruddin Albani ya rubuta littafi Ahkamul Janaiz, littafi da yake magana game da hukunce-hukuncen jana'iza, tun rashin lafiyar mutum har rufe shi da komai da komai. Shi ma ya ɗauko masail da suke cikin Ahkamul Jana'iz, littafin bayanan, sai ya zamto ya sanya mishi Masailu Ahkamul Jana'iz, ma'ana mas'alolin da suke cikin Ahkamul Jana'iz, ya tattaro al'amuran da suke muhimmai a ciki. Akwai littattafai da dama waɗannan misalan waɗanda kenan. Akwai waɗanda ya rubuta an fassara zuwa harshen Turanci, kamar shi wannan littafin Ahkamus Siyam, an fassara shi zuwa Turanci, wanda aka sanya mishi suna The Rules of Fasting in the Month of Ramadan. Shi ma wancan Masailul Ahkamil Jana'iz an fassara shi kuma zuwa harshen Hausa, a inda aka sanya matsalolin hukunce-hukuncen jana'iza. Ko wani littafi kuma da ya rubuta daga baya shine Ladubban Angwanci da Amarci, mana da kuma haƙoƙin ma'aurata a Musulunci. To galibin Maktabatul Adabi, Maktabatul Birri wal Adab, amma wannan sai zanto makaranta shi ce Markazus Sunnatin Nabawiyya, Ya ce sunan makarantar sai zanto ta ɗau wannan ɗin. Ma'ana waɗannan misalan littafan shi ne. Muhammad na Salih al-Uthaymin malami ne wanda yake ɗalibin Allamatul Jazira bin Baz, malami ne na sunna, malami ne na fiqh sosai. Allah madaukakin sarki ya karɓi ransa tun a late 90s, 19 na ganin ko 98 ne ko 99. Allah madaukakin sarki ya gafarta masa. To ya rubuta littafai da dama, ya rubuta mulakhas, ya rubuta littafi akan sujudu sahwi, akan alwala, siffar alwala da sauransu. Ya yi sharhi wa littafin alwasatiyya, al'aqidatul wasatiyya ta Ibn Taymiyyah. Ma'ana malami ne wanda Allah madaukakin sarki ya yi rubuce-rubuce, sannan kuma ya karantar. Allah madaukakin sarki ya gafarta masa. To misalan littafan da waɗannan malamai da za mu karatun littafansu daga cikin littafan da Allah madaukakin sarki ya musu baiwa da rubutawa kenan. Wasu abubuwa dai bari mu wannan ɗinsu wannan. Da haka game da karatukan wannan ɗin bari mu takaita haka kawai, su ne al'amuran waɗanda suke muhimmai domin mu samu da yake yanayin lokaci. Game da shi wannan littafi ɗin, za a iya samun shi littafin kai tsaye. Allah madaukakin sarki cikin ni'imarsa da baiwarsa ya sa akwai alaƙa ta ilimi tsakanina da shi mawallafin wannan littafi, ma'ana Malam Al'anshawi. To yana da kyau ya zamto a matuƙar ba lakca ba ne, ko da lakca ne, tsarin malaman hadisi yana da kyau a ɗan samu kwafi ɗinta ana bibiya, sai dai wasu ƙarin bayanai da sauransu. To game da wannan littafin, yana da kyau ya zamto ba ni kaɗai na kaɗaitu da shi ba a lokacin da ake karatu. To Allah maɗaukakin sarki sa muna da alaƙa da shi, kuma Allah ya sa ya kasance yana kusa. To kowane kwafi nawa ake buƙata, idan da wannan to za mu iya masa magana duk zai wannan ɗinsu insha Allah. Sannan kuma ana iya samun littafin a ƙofar doka, amma inda nake da tabbas za a same shi shine shagunan da suke sayar da littattafai a ƙofar doka, wanda yake daga shi sai tasha ɗin. To nan na fi samun wannan haɗuwa ta da littafin karo na farko, shi wannan Ahkamu Siyam, kafin daga baya turo mana littafan shi gaba ɗaya. Haɗuwa ta da littafin ta farko shi wannan, kafin nan na ci karo da wasu littafai ta hanyar wasu a 'yan uwa. To shi ne dai ya zamto a nan wannan ne na je siyan wasu littafai. Haka kuma akwai lambar wani da ya ba mu da ke kasuwar Kurmi mai suna Malam Abdullahi ɗan Kaduna. So musamman waɗanda kasa zai je gare su duka za su iya wannan da a karatun sai da mun yi wannan bayanin. Ga lambar shi 080 34 32 2087, 080 34 32 2087. Insha Allah a wannan da inda mutum yake kusa da shi, Allah yadda za wannan zai samu duk wasu littattafai Da ma waɗanda ba wannan ba, waɗanda shi ɗan uwa ya zamto ya rubuta ko zai rubuta. Haka kuma zai iya amfana mu da kuma musamman waɗanda suke nesa, wannan kasuwa suke jiwon musu. Insha Allah, kamar yadda na ambata karatun asira, ku yi haƙuri, wasu wannan muna ɗan tunatar da juna ne. So akwai abubuwan da dama duk an na faɗe su a basu, wasu abubuwan za ku ji kamar rashin ma'anarsu ko kuma ba ku san su ba. A da yake abun wasu da dama suna bibiya, to su za su fahimci abin da nake nufi. Kamar yadda yake da haka, ya yi alkawarin ba da kwafi, soft copy na duk a littafansa, wanda ina gabatar da uzuri har yanzu ban samu naje ba domin na karɓi wannan, wanda su kansu littafan ma na sa ne kawai ya turo mu. To amma insha Allah, kamar yadda karatun sira na ce zan yi aikin mai da shi PDF, ban samu dama ba. Insha Allah wannan zan yi ƙoƙari ya zamto an sami PDF din, musamman waɗanda suke nesa, dan an gama za mu fitar da shi in Allah ya da. To ko da ga mu wanda muke nan, ko da photocopy ɗin aka ɗan samu, da yake shafi gabaki ɗaya shafi 12 ne, to ba zai wuce in aka yi photocopy shi ya wuce shafi 6 ba kenan, tun da zai zamto duk shafi biyu yana fuska guda ɗaya ne, yana kan sheet guda ɗaya. To shi sannan kuma ga wannan ba karin cewa zami ba, amma dukkan wani abin da yake yana daga cikin muhimmi, so insha Allah ko neman littafin ne wannan ko ina, insha Allah ya kamata za a same shi a duk wani bookshop. Sannan kuma zan da yake mun yi asarar wasu wannan, amma zan binciki wannan ɗin, ina kyautar zaton muna da PDF ɗin a taskanmu. To amma akwai abin da ya samu da wannan ɗin, amma zan ƙoƙarin bibiyar a wannan matattarar da ake sanya wasu PDF na wannan wanda aikin ɗalibansa suka. Insha Allah in na ƙoƙarin samun dama da lokaci, to insha Allah zan fitar da shi. Sannan kuma in wani abu yana buƙata a photocopy, na buƙatar mu same shi, insha Allah zan fitar da kwafi ɗin in Allah ya da. Da yake na ce dukkan wani littafi inda dama, kamar da na ambatawa ba, duk wani littafi in za a karanta inda dama kwafi, insha Allah zan kawo na bayar, wanda ko da photocopy ne za a daga shi, ko kuma in ya zamto akwai alaka, to ko hanyar duk da za a samu zufan, insha Allah duk zan yi bayani. Haka kuma dukkan don kuma photocopy ne shi ma gwargwadon iko don kawo kwafi wanda za a dinga, sai ya zamto duk wanda za su kwafi ɗin sai su zamto sun je sun yi kwafi ɗin insha Allah. Wannan a takaitan takaitawa insha Allah ta'ala anan ne game da matashiya ɗin da sauransu. Da haka game da ana fitar da karatuttukan, sannan kuma a nan wannan masallaci insha Allah to akwai fagage na yaɗa bayanai da za a buɗe shi, a inda insha Allah shi ma za a dinga fitar da karatukan da suke nan insha Allah ta'ala. Idan aka yi aikin, to insha Allah za a wannan.
Amma a yanzu za a iya samun a WhatsApp a group mai suna Markaz Salafil Umma MSUN a WhatsApp da kuma Telegram. Wanda ma yake da Telegram kawai ya je sacin ya rubuta Markaz Salafil Umma, MARKAZUS, sai space SALAFIL, Salafi, sai UMMAH Umma. Kawai zai kai shi zuwa ga wannan ɗin, kawai sai shiga. Haka zai ga wasu karatuka, sannan kuma idan an fitar insha Allah da ma wasu karatukan da zai gani insha Allah. Amma shi na WhatsApp ne sai an sanya mutum ne. Sauran fagagen su kuma suna da guda biyu, su kuma na wasu ɗalibai, ma'ana wannan ɗin ne makarantar tasu keɓantacce, to wannan sai wanda yake cikin su, su kuma ɗayan shi kuma wannan shi ne matattara wanda kowa da kowa yana ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya dace da shi. Kuma na wannan na nan insha Allah in aka gama aiki insha Allah za a fitar da shi, insha Allah za a ji bayana. Malam, za mu shiga mu karanta muƙaddima na ɗan lokacin da ya rage mana, mu karance muƙaddima ɗin fahimce ta. Malam ya ce ahkamu siyam fi shahri Ramadan. Ahkam jam'i ne na hukum. Hukum shine hukunci. To ahkam hukunce hukunce asiyam na azumi. To azumi za mu zo mu je menene ma'anar azumi, sannan kuma da wanne ne ake nufi. Hukunce-hukuncen azumi, to azumi iri-iri ne, wanne na farilla ko na nafila? In na farilla ne na wanne? Sai malam ya keɓance da fi shahri Ramadan, na watan Ramadan. I'dad, tattarawar Abubakar bin al-Amin bin Sulaiman al-Anshawi, ma'ana Abubakar ɗan Aminu ɗan Sulaiman al-Anshawi, ma'ana ɗan Ancau kenan. Maktabatul Birri wal Adab ita ce ya zamto ta buga. Wannan bugu da ke hannunmu a tab'atu rabi'a, wannan shine bugu na huɗu na wannan littafin. Tarihin Israr lokacin wannan da aka yi wannan bugu na huɗu shine shekara ta hijira tana 1440, wadda ta daidai da 2019. Haƙoƙin bugun nan ya kiyaye su da ma shi mawallafin, ma'ana copyright protected, ba wanda yake da izinin ya je buga littafin sai da izinin shi, ko yaɗawa sai da izinin shi mawallafin. A lambar wayar shi, dukkan wanda ke da wani tattaunawa ko tambaya, ta ce 081 35 40 2349, wanda ya sa aljawal. Malam ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-muqaddima. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فهذه كتاب مختصر في أحكام تتعلق بالصيام في شهر رمضان، جمعته تبصرة للعامة وتذكرة للخاصة، وقد حرصت فيه أن أذكر ما صح به الدليل وترجح عند أهل التحقيق، وأوردت كل مسألة تحت عنوان ليسهل الوقوف عليها في مظانها، كما أوردت مسائل الكتاب بأرقام متسلسلة تيسيرا للمتابعة، وقد سميته أحكام الصيام في شهر رمضان، فالله أرجو وأسأل أن يكتب له القبول وأن ينفع به المسلمين وأن ينفعني به في الحياة وبعد الممات، إنه ولي ذلك والقادر عليه، والحمد لله رب العالمين. أبو بكر بن الأمين بن سليمان الأنشوي، كادونا، نيجيريا، شعبان. A watan Sha'ban ya rubuta wannan muƙaddima, hijira tana 1436. Malam ya buɗe da muƙaddimar shi cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, ma'ana da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Bismillahir Rahmanir Rahim yana daga cikin kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labari a cikin suratul nan a wasiƙar da annabi Allah Suleiman salawatullahi alaihi ya rubuta wannan sarauniya wadda ake ce da ita Balqis. Bayan labarin duk da ya zo masa, ya rubuta ya ce innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim Allah ta'ala alaihi wa muslimin. Ya ce innahu min Sulaiman, lalle wannan wasiƙa daga Sulaiman ce, annabin Allah sallallahu alaihi, wa innahu bismillahir rahmanir rahim, kuma ina farawa da sunan Allah mai rahama mai kuma jin ƙai. A nan ya fara da bismillahir rahmanir rahim, ma'ana abar da ake cewa basmala. Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen rubuta wasiƙa ta mata tabbatar da haka. Annabi sallallahu alaihi wa sallam a rubuce yana farawa da basmala shahararriya. Abu guda biyu: sulhu da aka yi a lokacin Hudaybiya, a lokacin an rubuta bismillahir rahmanir rahim kamar yadda umarci Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya rubuta, wanda suka ce a mu waye kuma ar-Rahman, sai dai bismika Allahumma, amma Allah ya ba su amsa ud'u Allah aw ud'u Rahman. To dan haka kuma a wasiƙar da ya rubuta zuwa ga Herakal sarkin Rum, ya ce innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Ya rubuta ya ce min Muhammad bin Abdullah, bismillahir rahmanir rahim, min Muhammad bin Abdullah ila Hiraqal azim Rum.
Wanda ya fara jawabi da bismillah, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, daga Muhammad ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wa sallam zuwa ga Herkal sarkin Rum. Ya ce Allah, ina kiranka zuwa ga ka karɓi musulunci, aslim taslam, kan musulunta za ka kuɓuta. To, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fara a rubuce da Bismillahir rahmanir rahim. Da haka sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mutum ya fara rubutu da Bismillahir rahmanir rahim. Sannan kuma babu laifi ya iya a fara a magance da zanto ya fara da Bismillahir rahmanir rahim. Wani ɗan faɗakarwa wanda ana samun kuskure, wanda sai ka ga ana fara magana da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wani ma rubutu za ka ga ya wannan. Karatun Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin sarki ya zanto ya umarni da a fara da isti'aza, ma'ana neman tsarin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ce fa idza qara'ta al-Qur'an fasta'id billahi minash shaitanir rajim innahu huwas samiul alim. Ma'ana idan za ka fara kan fasu fara karatun Alƙur'ani, ka fara da ka nemi tsarin Allah Maɗaukakin sarki daga shaitan wanda yake la'ananne kwararre da ni'imar Allah. Da haka Alƙur'ani shi ne littafin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni ya zamto aka fara shi da isti'aza. Haka aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam da maganganunsa da ayyukan sahabbai da tabi'ai da kafofinsu. Da haka farawa da isti'aza ya keɓanci karatun Alƙur'ani ne, amma rubutu ko a magance to sai ya fara da Bismillahir Rahmanir Rahim. To, Bismillahir Rahmanir Rahim, Ar-Rahman siga ce a awa ɗaya nake sauran minti 3. Ar-Rahman, sunan Allah Ar-Rahman da kuma Ar-Rahim. To Ar-Rahman, Allah Maɗaukakin sarki Ar-Rahman ne wanda ya sifantu da rahama, wanda kaiwa matuƙa wajen sifanta da rahama, wajen rahama. Ma'ana sigatun balaga kamar yadda ala wazan fa'a gabban atisha, wanda matuƙa wajen kishi ko fushi. To Ar-Rahman duk fasara da wannan, amma Ar-Rahman Allah ya sifantu da rahama wadda kaiwa matuƙa. Ar-Rahim kuma mai rahama, sadar da rahama zuwa ga bayansa. Inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Da haka a lokacin da kake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, kana cewa duk da akwai saɓani a ƙarshe ne ko a ƙarshe ne, Bismillahir Rahmanir Rahim zan fara karatu ko abin da zan yi, ko kuma zan fara karatu da sunan Allah da rahama mai jin kai, to sanya shi a ƙarshe ne shine ya fi zama. Da haka Bismillahir Rahmanir Rahim aqra'u, da sunan Allah mai rahama mai jin kai zan fara karatu, ko da sunan rahama mai jin kai zan yi rubutu, ko zan fara magana, ko kuma duk abin da mutum zai zanto zai yi. Da haka duk abin da mutum zai fara, to ana son ya zanto ya fara da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Amma akwai wasu gurare kamar shi fara alwala, to ana son kawai ka takaito a kan lafazin jalala Allah, bismillah, da ɗan wasu gurare.
Makamanta wannan. Insha Allah ta'ala wannan shine darasi na farko, sai zuwa gobe wanda muka fara karatun mukaddima ɗin. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mana albarka, ya zanto mabuɗi na alherai. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ibadojinmu, ya sa mu daga cikin bayansa ‘yantattu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام. الحمد لله.